Dalilai huɗu da suka sa ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila hari. Harin da ƙungiyar Hamas ta Falasɗina ta kaddamar a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba ba a taɓa ganin irinsa ba ta fuskar girma da kuma tashin hankali. Hakan ya zo ne a yayin da ba a taɓa tsammani ba a sakamakon zaman ɗarɗar da aka shafe shekaru da dama ana yi tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗinawa. Hamas ta ce akwai dalilai da dama da suka haddasa harin. A yayin da muka yi nazari kuma muka duba huɗu daga cikin dalilan na ƙungiyar Hamas. Zirin Gaza yanki ne mai tsawon kilomita 41 da kuma faɗin kilomita 10 tsakanin Isra'ila da Masar da kuma tekun Bahar Rum. Ya kasance gida ga kusan mutane miliyan 2.3 kuma ya kasance ɗaya daga cikin wurare masu cunkoso da jama'a a duniya. Ya ƙunshi yankin Falasɗinawa tare da yankin yamma da gaɓar tekun Jordan da kuma gabashin birnin Kudus. Kimanin kashi 80 cikin ɗari na al'ummar Gaza sun dogara da taimakon ƙasa da ƙasa a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma kusan mutane miliyan 1 da ke dogaro da tallafin abinci na yau da kullum. Wannan na nufin rayuwar yau da kullum na da wahala ga mutanen da ke rayuwa a wannan yankin. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, a cikin shekarar 2021 ana samun wutar lantarki na tsawon sa'o'i 13 ne kawai a rana. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutum na buƙatar aƙalla lita 100 na ruwa a rana domin ya sha da kuma yin wanka da dafa abinci da sauran buƙatu. A Gaza kuma lita 80 ne matsakaicin amfani da ake da ruwa a rana. Isra'ila ce da ke kula da sararin samaniyar ƙasar Gaza da kuma gaɓar ruwanta. Haka zalika ƙasar Masar tana da iko da masu shiga da kuma fita ta iyakarta da birnin Gaza. Suna kiyaye wannan lamarin ne domin muhimmancin da yake da shi ga tsaro. Yanzu a matsayin martani ga harin da aka kai a ƙarshen mako, gwamnatin Isra'ila ta sanar da cikakken killace birnin Gaza wanda ya haɗa da hana kai mata kayan abinci da kuma ruwa da man fetur. A cikin gida kuma Gaza ta kasance ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas tun a shekarar 2007 lokacin da ƙungiyar ta masu kishin Islama ta fatattaki dakarun da ke biyayya ga gwamnatin Falasɗinu da ke mulki a wancan lokacin. Bayan wani rikici mai tsanani a shekara ta 2014, bayan wani ɗan gajeren rikici da ta yi da ƙungiyar Hamas, Isra'ila ta ayyana wani killataccen yanki da ke kewaye da Gaza domin kare kanta daga hare-haren makaman roka da kuma kiyaye kutse daga mayaƙan Hamas. Amma yankin ya rage yawan filayen da mutane za su zauna har ma su yi amfani da shi wajen yin noma. Babu wani alamar da ke nuni da irin takun sakar da ake yi tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ila fiye da masallacin Al-Aqsa da ke gabashin birnin Kudus. Yana da katafaren haraba da ke kan wani tudu. Shi ne wuri na uku mafi tsarki a duniya a musulunci, amma kuma wuri ne mafi tsarki ga Yahudawa ma wanda suka san shi da suna Temple Mount. A cikin wani faifan murya da aka fitar a lokacin da aka kai harin, wanda shine kwamandan rashin sojoji na ƙungiyar Hamas da aka sani da rundunar Al-Qassam, ya ce harin da Hamas ta kai ramuwar gayya ne akan abin da ya kira har-haren Isra'ila da ke kai wa masallacin Al-Aqsa a kullum. Ya ce 'yan Isra'ila sun zagi annabinmu a cikin harabar masallacin Al-Aqsa. A cikin 'yan shekarun na 'yan Isra'ila sun ƙara yawan da suke kai ziyara a harabar masallacin, lamarin da ke matuƙar damun Falasɗinawa. An sha samun arangama tsakanin Falasɗinawa da kuma jami'an tsaron Isra'ila a harabar masallacin. A cikin watan Afrilu, 'yan sandan Isra'ila sun kai farmaki akan masallacin ta hanyar amfani da gurneti da kuma harsasai na roba bayan rikici kan gudanar da ayyukan addini a harabar. A cikin 2021, wani hari da Isra'ila ta kai ya haifar da barkewar rikici har na tsawon kwana 11 tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar ta Hamas. Wani babban wakilin ƙungiyar Hamas a ƙasar Lebanon, wato Osama Hamdan, wanda ya shaida BBC a wasu cewa sun damu da manufar gwamnatin ta Isra'ila akan masallacin, yana mai cewa duk wani sauyi zai zama wuce gona da iri ne. Hukumomin Isra'ila sun ce sun ƙudiri aniyar kiyaye 'yancin gudanar da ibada a harabar masallacin. Don bayan da Isra'ila ta mamaye yankunan bayan yaƙin 1967, yawan matsugunan Yahudawa musamman a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan na ci gaba da ƙaruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa kimanin Yahudawa 700,000 ne ke zaune a yankin da aka mamaye tun a shekarar 2022. Majalisar Ɗinkin Duniya da akasarin ƙasashen duniya na ganin cewa matsugunan sun saba wa doka a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, ko da yake da Isra'ila bata amince da hakan ba. An samu ƙaruwar tashe-tashen hankula da matsin tsauran ra'ayin Isra'ila ke yi akan fararen hulan Falasɗinawa a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye a wannan shekarar, inda ake samun rahotannin rikice-rikice sama da 100 a kowace wata daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa an kori mutane sama da 400 daga ƙasarsu a farkon shekarar 2022. Isra'ila na gudanar da cikakkiyar hulɗar diflomasiyya da wasu ƙasashen Larabawa guda biyu ne kacal, wato ƙasashen Masar da kuma Jordan, bayan ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da su a shekarar 1979 da kuma 1994.
Sai dai a shekarun baya-bayan nan ta fara share fagen ƙulla irin wannan yarjejeniyar da wasu muhimman ƙasashen Larabawa kamar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar. A watan Satumba, Yarima mai jiran gado na Saudiya wato Muhammad bin Salman ya shaida wa tashar Fox News da ƙasar Amurka cewa ƙasarsa a kowace rana tana ƙara kusantar daidaitawa da ƙasar Isra'ila. Ko da yake a baya bayan Saudiya ta bayyana cewa duk wata yarjejeniya za ta buƙaci a samu muhimmin ci gaba wajen samar da ƙasar Falasɗinu. Amma kuma ƙungiyar Hamas na adawa da matakin, tana mai cewa daidaitawa zai rage matsin lamba ga Isra'ila na amincewa da buƙatar Falasɗinawa. A wani jawabi da ya yi a gidan talabijin a ranar 7 ga watan Oktoba, shugaban ƙungiyar Hamas wato Ismail Haniyeh ya soki ƙasashen Larabawa da ke ɗaukan matsaya da sasantawa da ƙasar Isra'ila. Duk yarjejeniyoyin daidaitawa da kuka amince, waɗannan mutanen ba za su iya magance wannan rikicin ba, in ji shi.